Ɗayansu su ba su kasance masu barin abin da suke kai ba har sai da mun da littafin da ya zo da shi, waddinul Islami, da addinin musulunci. Wa minhum man kafara falam yu'min, cikin su akwai wanda suka kafarta ba su yi imanin ba, kenan su ba su gaskata manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan lokaci ba. Abdullahi dan Abbas, Allah madaukakin sarki, an samu asar daga gare shi a yadda yake cewa Ahlul kitabi al-yahudu alladhina kanu bil Madina. Ahlul kitabi su ne Yahudawa da suke Madina, wanda su ne wannan aya ta yi magana a kansu. Su ne waɗannan ƙabilu na Yahudawa guda uku: akwai Banu Ƙuraiza, akwai Banu Nadir, akwai Banu Ƙainuka, wanda dukkaninsu waɗannan manzon sallama ya koma zama Madina ya yi alƙawari da su. Banu Nadir suka saba alƙawari, aka ruɗe su, shugabansu shine Ka'ab bin Malik, yayi yanda yayi, suka shirya abin da suka shirya, wanda su ne aka wajabta yi musu jala da Allah ta'ala ya ce laula an katabna ko menene alaihimul jala ala azabahum fid dunya. To su ne Banu Nadir, shugabansu ya je ya haɗa baki da waɗansu suka warware alƙawari, suka shirya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka shirya ma kashe shi saboda ruɗansa da aka yi. Da Allah ta'ala ya tona asirinsu ta hanyar wahayi wa manzon sallama, shine manzon sallama ya sa aka je aka kewaye su, shine sai aka musu aljala. Aljala shine mutane a zo a kewaye su, a sa su su fita daga gidajensu ba yaƙi ba kisa, amma za su a kore su daga garin, kuma ba za su kwashe kayansu ba, sai dai za a iya bar wa mutum dama, a iya cewa ka ɗauki iya kayan raƙumi ɗaya, sannan kowane gida su ɗauki abinci na kayan raƙumi ɗaya, duk abin da ya ƙara akan wannan a gidan za su tafi su bar shi, su tarkata su fita. To haka kuma abin da aka musu kenan, haka suna ji suna gani suka bar kayayyakinsu, suka ɗiba abin da aka ce su ɗiba suka fita. Shine su da kansu suka riƙa ɓaɓɓata wasu kayayyakin, suka riƙa ɓata wasu abubuwa saboda sun ƙawata garinsu a Madina, sun ƙawata ta sosai ba, suka ƙawata anguwan nasu, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labarin abin a cikin suratul Hadidi ko to abin da ya faru da su kenan. Banu Quraiza su ne wanda suka saba alƙawari a lokacin yaƙin Ahzab, ghazwatul Khandaq. Su dama suna cikin Madina ne, ita kuma Madina dama ƙofa ɗaya take da shi, kusurwanta guda uku duka dutse ne, kusurwa ɗaya na gefen arewa shine ba dutse ba. To su Banu Quraiza suna can ƙarshen kudu, kudancin Madina ne, da haka suna jikin dutse ne. In za su fita daga garin Madina sai sun biyo ta inda musulmi suke su zo su fita, ta fita arewa su fita. To lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, aka zo aka kewaye musulmi a Madina. To wannan gefen arewan nan ne aka yi dandazo, ga musulmi ta cikin gari, ga mushrikai a ta wajen gari, sun zo sun yi dandazo, wanda yawan sojojin da aka zo sun fi yawan musulman da suke cikin garin Madina, da sojojin musulman da yara da mata da tsofi da kowa. Yawan wancan runduna ta fi nasu, domin runduna ne ta mutum 12,000. A lokacin musulman Madina gaba ɗaya ba su kai mutum 12,000 ba. Wannan abu ya faru, ana cikin wannan cikin tsanani, ana tunanin yaya za a yi, hankali ya tashi. Allah ta'ala da kanshi ya ce wa balagatul qulubul hanajir cikin suratul Ahzab, wa tazunnuna billahi zununa.
Yace hunalika tuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Ana wannan halin ne fa kawai shine Banu Quraiza wani ya ziga su sai suka saba alƙawari, kawai suka shirya fada da musulmai. Ga waɗannan rundunan a waje, ga wasu a cikin gida kuma sun warware alƙawari, za su fara aiki daga kan mata da tsofi. Hankali ya tashi, sai Allah ta'ala ya fara maganin waɗancan na waje, ya turo musu iska da rundunar mala'iku a cikin iskan, ta zo ta riƙa duk tantinsu, iska ta zo ta riƙa ɓaɓɓalle tantin tana watsarwa, tukunya ƙatuwa akan murhu, amma haka ko iska da zai kabantar da ita, ta yadda aka zama mutum baya gane waye a kusa da shi. Kawai da aka ga aka kawai sai aka fara arrahil arrahil. Dama Abu Sufyan shine ya raba goron gayyata wa mushrikan duniya, aka zo aka haɗa wannan rundunar sojojin yaƙi ƙwararru 12,000. Da haka kawai sai aka tarwatse. To da aka watse shine aka ce to yanzu hankali ya dawo jiki, yanzu saura Banu Quraiza. Manzo sallama ya ce wa sahabbai kada wani ya kuskura sallar la'asar ta yi masa face yana can angon Banu Quraiza. Ga fa wannan wahalan da aka baro nan na Ahzab, Ghazwatul Khandaq, daga wajen ne fa aka ce a wuce can. Kai in ba imani ba ina wannan zai yi? An je an gaji, yanzu a ce an tafi wa'azin ƙasa a birnin Kebbi, ana dawowa a yamman da aka dawo sai shugaba ya ce in Allah ya kai mu da magariba muna da wa'azin reshe a Kulfana. Ya kaji wani yana shugaba abin ya kamata a yi ƙasa tausayi a ciki ko? Da wannan rashin biyayya wa shugabanci ne. Kwana da kwanaki sahabbai suka yi a wannan bakin ramin a Madina ba abinci, ya kai ga tsoro ga yunwa, har mutane suna ɗora dutse a cikinsu saboda yunwa. Amma daga barin wajen ne fa, daga barin wajen da Allah ta'ala ya ce wa kafallahu almu'minina alqital, Allah shi ya isaro mu'minai akan wannan yaƙin da ya turo iska ta tarwatsa mushrikai. Daga barin wajen ne fa manzo Allah ya ce wa sahabbai kada ɗayan ku ya kuskure ya sallar la'asar ko la'asar ta same shi sai ya isa Banu Quraiza. Amma sai haka suka ce sam'an wa ta'atan, suka kuma miƙe, ba maganar shiga gida mutum ya gaure wani hali kwana 21 baya nan, wani hali ake ciki a gidansa, yaya iyalansa suke, me damuwa, babu wannan. A'a wani an ji masa ciwo a wajen, wani an masa kaza, duk babu wannan a gabansu. Kawai aka nufi inda manzo Allah ya ce a tafi. La'asar ta musu kafin su isa anguwan Banu Quraiza. Wasu suka ce to mu tsaya mu yi sallah mu ƙarasa, wasu suka ce a'a ai tunda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mana kada kuskura la'asar ta muku sai a can, suka ce wallahi ba za mu yi la'asar ba sai mun isa can. Waɗannan suka tsaya suka yi sallah, waɗannan kuma suka wuce can. Wannan fa dan a nuna mana yadda ake biyayya wa shugabanci. Mun ko yanzu shugaba dai umarce ka da aikin lada ne, ba kunci ba wahala, amma kai kana da zaɓin ka ba za ka bi shi ba. Wannan rashin biyayya ne, ya saba wa karantarwar musulunci. Haka sahabban nan suka yi, su ma Banu Quraiza aka je aka musu hukuncin da ya dace da su, wanda su ne aka ce Sa'ad ibn Mu'az radiyallahu anhu ya zo ya faɗi me ya dace da su. Lokacin yana masallacin Madina yana jinya, saboda shi a wannan yaƙin a wannan khandaq ɗin da aka yi, akwai wani kafiri ana ce masa Amr ibn Abdul Wuddi, ya lallabo ta gefen ramin da wurin ingarman dokinsa, shine ya kawo farmaki wa Sa'ad ibn Mu'az, shine ya ji masa rauni. Da ya yi masa rauni, manzo Allah ya ce a kai shi masallacin Madina a je a riƙa a masa jinya, a riƙa bashi madarar raƙumansa. To lokacin da aka tafi Banu Quraiza, shine aka ce su da kansu su faɗi waye suka yadda ya musu hukunci akan laifin da suka yi. Sai suka ce to su sun yarda Sa'ad bin Mu'az ya musu hukunci. Shi kuma gashi yana masallaci ana masa jinya. Manzo Allah ya ce a je da shi a ɗauko shi. Aka tafi da shi, aka ɗauko shi, aka ɗora shi akan jaki, aka taho da shi. Ana zuwa da shi, shine manzo Allah sallama ya ce to ka faɗi hukuncin da ya dace da mutanen nan, ga abin da suka yi. Sa'ad bin Mu'az ya ce duk mutumin da ya kai shekarun da zai iya riƙe makami ya yi yaƙi a yanka shi, sauran kuma a kaɗa su.
Abin da ya faru kenan, haka aka ɗauko su a wani rami, wani ƙaton rami kududdufi a anguwansu, haka aka riƙa shimfiɗa su ɗaya bayan ɗaya da aka yanka su daga farko har na ƙarshe. Hukuncin musulunci kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. To waɗannan su ne ƙabilu guda uku, Banu Quraiza da Banu Nadir da Banu Qainuqa, wanda suke zaune a garin Madina. Wannan aya da take magana akan Ahlul kitabi, wanda take magana da su na farko su ne wa'annan, amma bai hana shigan sauran ƙabilu na Yahudawa cikin wannan hukunci na aya ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa ba su rabu da wannan addini nasu ba har sai da hujja bayyananniya ta zo musu. Me wannan hujja bayyananniya? Allah ta'ala ya ce rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, shine wani manzo da ya zo musu daga Allah wanda yake karanta waɗansu littattafai, waɗansu takaddu waɗanda suke tsarkaka. Imam Sa'idi rahimahullahu ta'ala ya ce wannan aya ta bayyana menene bayyana ɗin da aka yi magana a ayan farko, shine manzo da Allah ta'ala arsalahu Allah, Allah ya aiko shi da unnas ila alhaq, yake kiran mutane zuwa ga gaskiya, wa anzara alaihi kitaban yatluhu, sannan ya saukar da littafi tare da wannan manzo wanda yake karantawa mutane wannan littafin, liyu'allima an-nas al-hikmata wa yuzakkihim, domin ya sanar da mutane hikima ya kuma tsarkake su, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, ya kuma fitar da su daga dufai irin na zalunci da shirka da kafirci zuwa ga haske na imani. Sannan wannan manzo ya tulo sufan mutahhara, yana karanta wasu takaddu tsarkaka, ay mahfuzatun an qurbani shayatin, littattafai ne wanda Allah ta'ala ya kare su daga wani shaidani ya kusance su. La yamassuha illa al-mutahharun, ba ma wanda aka yadda ya shafa su ya taɓa wannan littattafai sai mutane tsarkaka, li'annaha fi a'la ma yakunu min al-kalami, domin sun kasance a cikin mafi ɗaukaka na abin da zai iya kasancewa na zance, wanda fiha kutubun qayyima, a cikin waɗannan takaddu ɗin akwai waɗansu littattafai, littattafan kuma waɗanda suke tsayayyun littattafai. Ai fitilka suhuf, cikin waɗannan takaddu ɗin akhbarun sadiqa, akwai labarai na gaskiya, wa awamirun adila, da kuma umarce-umarce wanda suke na adalci, ta hadi ilal haqqi, suna shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, wa ila siratin mustaqim, da kuma hanya mai kyakkiya. Fa iza ja'atuhum hadhihi albayyina, da haka idan wannan hujja ta zo musu, fa hina izin yatabayyanu talibal haqqi mimman laysa lahu maqsadun fi talabihi. Anan ne za a tantance waye mai neman gaskiya da gaske, waye kuma ba da gaske ne yana neman gaskiya ba. Fa ya halika man halaka an bayyana, sai ya zama wanda zai halaka ya halaka a bisa hujja, wa ya haya man hayya an bayyana, wanda zai rayu shi ma ya rayu a bisa hujja. Da haka wannan takaddu da Allah ta'ala ya magana a nan su ne littafi na Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ga manzon Allah sallama, kuma ya karanta awa Ahlul kitabi, ya kira su zuwa ga imani da littafi din. In dai da gaske suke yi, ba za su bar kan addinin da suke ba sai bisa hujja. To yanzu ga hujjan ya zo musu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan abin da ya kamace su shine yanzu su bar abin da suke kai, su dawo zuwa ga bin gaskiya da Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, wanda a cikin littafin Alƙur'ani akwai bayani na shari'o'in da suka gabata da hukunce-hukunce da kisasi da kuma dukkanin wani abin da wanda cikinsa ne ake samun rayuwa ga bayin Allah na ƙwarai. Allah ta'ala ya ce amma wa ma tafarraqa alladhina utul kitab, waɗanda aka ba su littafin nan ba su samu rarrabuwan kai ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai bayan da wannan hujja ta zo musu. Kenan zuwan hujjan sai ta kawo musu rabuwan kai. Malam ya ce wa idza lam yu'min Ahlul kitabi li hadha ar-rasul wa yanqadu lahu, in dai har ya kasance waɗannan Ahlul kitabi ba su yi imani da wannan manzo ba, ba su kuma miƙa wuya gare shi ba, falaysa zalika bi bada'in min dalalihim, wannan ba shine farko sabon abu cikin batan su wa inadihim da kuma taurin kansu ba. Fa innahum ma tafarraqu, domin su ba su rarraba wa ikhtalafu suka samu saɓani ba, wa saru ahzaban suka zamo ƙungiya ƙungiya ba, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, har sai bayan da hujja ta zo musu.
Allati tujibu li ahliha al-ijtima'u wal ittifaq, wanda kuma hujja abin da ya kamata ta yi shine ta haɗa mutane su zamo abu guda ɗaya akan manufa ɗaya. Walakinnahum lirada'atihim wa nadhalatihim, amma su saboda da kaskancin su da munin halin su, lam yazidhum huda hadiyun illa dalala. Shiriyan bata ƙara musu wani abu sai bata. Maimakon shiriya ta zo ta ƙara musu shiriya, su kuma da shiriyan ta zo nan ne suka faɗa cikin bata mai nisa. Walal basiratu illa al'ama, sannan basira da ta zo maimakon su yi amfani da ita, a sai ta ƙara musu makanta. Ma annal kutuba kulluha ja'at bi aslin wahid, tare da kuma dukkanin littattafan Allah sun zo ne da tushe guda ɗaya, wa dinin wahid, da kuma addini guda. Dukkanin addinan Allah guda, addinin Allah ɗaya ne. Littattafan da Allah ta'ala ya saukar dukkansu sun zo ne suna kira zuwa ga me? Zuwa daga addini guda. Shi yasa manzon sallama abin da ya bayyana kenan, ya ce mu annabawa gaba ɗayan mu kamar ƴaƴan mutum ɗaya ne, kamar ƴan uba muke, dukkan mu addinin mu ɗaya ne, amma shari'ar mu ne take bambanta. Kaga an kasa an kace ƴan uba, kaga dai uban guda ɗaya ne, amma uwa suna iya zama me? Uwar wancan daban, uwar wannan daban. To abin da manzon sallama ya buga misali da shi a matsayin uba shine aqida. Dukkanin annabin da Allah ya aiko, ya aiko shi ne akan aqida guda ɗaya na ana ibudullaha wajtanibu tagut. A bauta wa Allah, a nisanci dukkanin bauta da biyayya ma wani wanda ba Allah ba akan hakkin Allah. Amma shari'ar su tana bambanta. Wani annabin a shar'anta azumi a lokacinsa daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Wani annabin a shar'anta ga kwata-kwata so ɗaya ake cin abinci a awa 24. Idan rana ta faɗi, in ka yi maza ka ci abinci shikenan, shafaƙi na ɓacewa to abinci ya sake haramta maka sai wani faɗuwar rana. Da yawa annabawa haka al'ummar suka rayu, irin azumin su kenan. Mu ne ƴan gata, tun daga faɗuwar rana fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Mu ne ba mana wannan, amma duk sauran al'ummomi ba samu wannan kyautan ba. Rana na faɗuwa dole duk abin da kake ka bari, ka yi maza maza ka samu abin da zaka ci. In ba haka ba shafaƙi na ɓacewa to kuma shikenan azumin gobe ya fara. Yaya ai kai ka san da an ji jiki ko? Mu yanzu da muka saba cin abinci har da ƙara'i. A zo a ce kuma in baka yi maza ka ci daga faɗuwar rana ba shikenan ta hauka. Abu ai mu daɗin ya mana yawa. Aka zo ma aka sake cewa uhilla lakum lailatas siyami rafasu ila nisaikum. Dan a farkon musuluncin ma aka ce to yanzu dai za ku yi azumi, amma fa da daddare a dararen azumi ba a yadda mutum ya kusanci matansa ba. Kai wannan abu ya azantar da sahabbai fa. Sai ya zama suna ɗan lallabawa haka haka dai. Sai Allah ya ce a'a to ku saurara. Uhilla lakum lailatas siyami rafath ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sai Allah ya ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, amma kar ku da fata ba alaikum. Allah ya san kuna ha'intan kanku, kukan koyar da daddare mutum ya je ya zake wa matansa bayan ba a ce ba a bashi dama ba. To dan kar sabai hankalinsu ya tashi da jin cewa asirin su ya tunu, sai Allah ya ce amma kar ku damu, ya karɓi tuban ku, ya yafe muku wannan. Kuma daga yanzu an halatta tun daga faduwar rana har zuwa fitowar alfijir an yadda ka ci ka sha, kuma in kana da mata ka biya bukatanka da ita. Wannan kyauta ne Allah madaukakin sarki ya yi mawa ba al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Irin waɗannan suna nan da yawa abubuwan da Allah ta'ala ya rangwame wannan al'umma. To wannan shine bambancin da ke tsakanin annabawa, shine shari'ansu tana bambanta daga wani abun zuwa wani abun, amma dukkansu suna kira ne zuwa ga abu guda ɗaya. Dukkansu kowane annabi yakan ce wa mutanensa ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Abin da suka taho suka yi ta yi kenan. To kaga maimakon su Ahlul kitabi an ɗauki dogon lokaci da wucewan annabawansu, maimakon zuwan wannan annabin da ya zo da littafin alƙur'ani, wanda a dama akwai bisharan wannan alƙur'anin a littafinsu.
Ba wani annabi da ya zo wanda Allah ta'ala bai ba shi labarin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, dukkansu. Kuma yadda ya ba da labarin, su ma sun isar wa mutanensu. Shi yasa ai kun ga akan Yahudawa Allah ta'ala ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wanda aka ba su littafi su ne Yahudawa, sun san manzon Allah, suna za su gane shi kama ya'rifuna abna'ahum, aw ay fawqa ma ya'rifuna abna'ahum, sama da yadda suke gane ƴaƴan cikin su. Ba Yahudi da ya karanta littafin at-Taura ya santa, ɗansa sai ya ɓace ya kasa gane shi, amma duk inda ya ga manzon sallama ya san shi ne, saboda yadda aka yi bayani na manzon sallama ƙarar a littafin, babu yadda za a yi komai duhun dare ya ɓace wa Yahudi. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, yayin da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce shi. To amma ba duka ba ne. Me yasa zan ba duka ba? Shine wannan sabanin da suka yi, wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Ba su samu rabuwan kai ba sai da hujja ta zo musu, domin da hujja ta zo an samu rabuwan kai. Akwai waɗanda suka yi ne suka karɓi da'awar musulunci, irin su Abdullahi ibn Salam da shi da ire-irensa, su sun bar addinin Yahudanci din sun zo sun dawo musulmai. Akwai waɗanda kuma suka ce ba za su bari ba, su ne wanda suka rayu akan addinin Yahudancin har suka mutu, suka yi asara. To haka su ma Kiristoci, bayanin zuwa manzon sallama yana nan a littafin su. Gashi nan Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Annabi Isa ya faɗa wa, ya kirayi Bani Isra'ila, ya tabbatar musu da cewa lallai yana musu bishara, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Yana musu bishara da akwai manzon da ya zo a bayansa sunansa Ahmad. Da Ahmad da Muhammad da Mahmud duk abu ɗaya ne. Su ma suna da wannan bisharan. Bal Yahudawan Madina kafin aiko manzon Allah sallama har gori suke wa mushrikai na garin Madina. Idan faɗa ya haɗa Bayahudi da wani balaraban Madina, in rikici ya haɗa su, Bayahudi har fariya yake yi, yana cin alwashi wa mushrikin Madina cewa la in ja al mab'uth fina la naqtulannakum qatla 'ad. Wanda za a aiko shi cikin mun nan idan ya zo za mu kashe ku irin kisan adawa da aka yi wa adawa. Saboda su tunaninsu annabin da ya zo a cikinsu. Ai asali ba Yahudawa a Madina, babu Yahudawa a Khaibara, babu Yahudawa a Ta'ifa, duk waɗannan wuraren Larabawa ne, ba Yahudawa a wajen. Amma da suka karanta a littafinsu cewa annabin da Allah zai aiko annabin ƙarshe kuma shine shugaban annabawa duka, zai zo ne a cikin Larabawa kuma a gari mai yawan dabinai, shine dalilin da yasa suka bar garuruwansu duk suka riƙa yawo a bayan ƙasa a yankin Sahara, yankin Larabawa. Duk garin da suka yi shi mai dabino ne sai su yi masauki a wajen. Duk garin da suka yi shi mai dabino ne sai su zauna. Suka zauna a Madina, suka kulla auratayya da mutanen Madina, suka zauna a Ta'ifa, suka kulla auratayya da su, suka zauna a Khaibara, duk suka bibiya. Amma Makka saboda garin wahala ne, gari mai busasshen gari mai duwatsu, ga talauci a garin, sai suka ƙi zama a Makka. Da Allah ya tashi turo shi sai turo shi a Makka. To sai hasada, hasadan min indi anfusihim, sai hasada ta motsa. Sai suka ce ai ƙarya ne. Suka ƙaryata abin da dama sun san shi. Da haka kenan da su Yahudawa da su Nasara, bal har ma da su mushrikai, dalilin zuwan gaskiya maimakon gaskiyan ta haɗa su waje guda, sai gaskiyan ta kawo rabuwan kai a tsakanin kowaɗanne. Me yasa aka samu rabuwan kai? Saboda manufan ta bambanta. Minhum man yuridu dunya wa minhum man yuridu al-akhirah. Akwai waɗanda suna yin addinin dama a jahiliyyansu, suna yi ne da gaske lahira suke nema. Da haka da manzon ya zo musu da hujjoji bayyananniya sai suka karɓa. Akwai wanda dama suna yi ne kawai don neman duniya. Da haka da hujjar ta zo musu sai suka ƙi karɓa, suka tsaya neman shugabanci, irin su Abu Jahal, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Domin Abu Jahal san girma shi ya hana shi karɓar musulunci, ba wai bai yadda da gaskiyan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kamar yadda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul Shi ma ba gaskiyan manzon Allah sallama ba ne bai fahimta ba, a'a, ya fahimta, amma shi ma son shugabanci ne. Abu Jahal an kusa ya zama shi ake sauraro sai abin da ya faɗa a garin Makka. Manzon sallama da aka aiko shi ya zo ya karya masa alƙadari. Haka shi ma Abdullahi bin Ubay bin Salul, ana ta tattaunawa tsakanin Ausu da Khazraj da ƙabilun Madina, ana shirin da'a masa mubaya'a ya zamo shine shugaba mai faɗa a ji. A shekaran da za a yi wannan mubaya'an an gama shirye-shirye, kawai shine sai ga labarin manzon sallama a hanyar Madina, daga Makka zai zo zai dawo Madina. To kai ka san in ba Allah ya mutum ƙarfin imani ba, ai da a samu matsala. To shine fa a lokacin kawai shi ma sai fa ya fara haɗa wutan fitina. Ra'asul munafiqina kenan. Allah ya kare mu daga sharrin munafikai da munafunci. To wannan sunnar Allah ne. Allah ta'ala yana aiko da gaskiya ya saukar da ita ne don mutane su karɓi gaskiyar, su yi imani da ita, su amfana da ita. Amma kuma dole, tunda Allah ta'ala ya ce shine wanda ya halicce mu, faminkum mu'min minkum kafir, cikin mu akwai mu'minai akwai kafirai. To duk yadda za a yi, wasu in gaskiyan ta zo ita ce abin da za ta halakar da su, wasu kuma in gaskiyan ta zo ita ce abin da zai rayar da zukatansu. Allah ta'ala ya rayar da zukatanmu da abin da yake saukarwa na wahayi na gaskiya. Allah ta'ala ya ce wa ma umiru, su fa ahlul kitabin nan ba wani abu ne daban aka umarce su da shi ba, a'a, kawai an umarce su ne illa liya'budullah, sai dan kawai su bauta wa Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini ga Allah madaukakin sarki. Ai fa ma umiru fi sa'ir shara'i illa ay ya'budullah, ba a umarce su a dukkanin shari'o'in nan ba fa sai dan su bauta wa Allah kuma su tsarkake addini gare shi. Ay qasidina bi jami'i ibadatihim adh-dhahira wal batina wajh Allah, ya zama su nufi neman fuskar Allah da dukkanin ibadansu na bayyana da na ɓoye. Wa talabin zulfa ladaihi, su nemi kusanci zuwa gare shi. Dan duk wanda ka nemi kusanci zuwa gare shi, wallahi in ba Allah ba ne ka wahal da kanka. Kowaye. Shi yasa akwai abun bakin ciki da takaici kaga mutum da hankalinka wai ka matsa, sai ka matsa, ka turmutsa, kana neman kusanci da wani basarake, kana neman kusanci da wani ɗan siyasa, kana neman kusanci da wani mai kuɗi ko wani mai mulki. Ina bawan Allah, ka nemi kusanci da Allah. In ka samu fada a wajen Allah, ka samu fada a fadan da fadan da sarautan ta baya karewa. Amma in ka nemi fada a wajen His Excellency ko His Royal Highness ko Distinguished ko Honorable ko Alhaji wani ko wane ko wane, akwai lokacin da daman da yake da ita za a rasa ta, ko yana raye ko kuma Allah ya karɓi kayansa. To ya za ka yi? Zai fito daga kabari ya taimake ka ne? Idan daman ta bar hannun shi, ya isa ya sake maka wani abu? Ka nema a wajen Allah. In ka nemi kusanci a wajen Allah Maɗaukakin sarki ka samu fada, to shikenan kai ne ka samu fada a fadan da sarautanta yana ko'ina kuma baya ƙarewa, kuma fadan da ana yi wa mutum duk komai, duk abin da yake so zai samu. Amma wannan fadan da ba wannan ba a ina, kuma fadan da babu hasada a wajen. Wayannan duk sauran fada-fadan da muka lissafa kuwa, sai kuna cikin daɗin zama, sai wani ya zo ya yi ne, sai ya zo ya ɓata tsakaninku. Kwanan nan wani abu ya faru, akwai naɗaɗɗen sarauta da aka yi a Bauchi. Dan an kai shekaru masu yawa ana ta ba da sarauta ba a wankan sarauta. Wannan karan sai aka ce to duk wanda aka bashi sarauta an ɗebi ko an bashi deadline ya zo a masa wankan sarauta ko a ƙwace rawanin. Wannan dalilin ya sa manya-manyan Bauchi dole suka zo suka haɗu a fada. Aka riƙa zuwa, kowa yana zuwa ana masa wankan sarautansa. Wani sarautansa ta kai shekara 18, amma dole sai da ya zo ya biya kuɗi aka masa wankan sarauta. To haɗuwan da aka yi sai zama akwai mutanen da manyan mutane ne a Bauchi, sun shugabanci jihar, wasu suna shugabantanta a yanzu, sai zama wannan abin ya haɗa su. Daga ciki akwai wanda ya gwamna na farko a tenuwan siyasar nan, shine Dr. Ahmad Adamu Mu'azu. Yana cikin wanda shi ma tun wancan sarautar da a bashi na walin Bauchi ba masa wannan wankan sarautar ba.
Duk sai da suka zo. Shi ma gwamna mai ci yanzu, Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, shi ma yana nan. Shine to bayan sun haɗu an yi musu wankan sarauta a fada, shine sai shi Ahmad Ma'azu sai yake faɗan wata magana wanda nake so mu fahimta wajen in da ka nemi kusanci ko ka nema a wajen Allah. Sai yake faɗa wa Ƙaura, ya ce masa, His Excellency, lokaci yayi da ya kamata mu haɗa kanmu mu gina jiharmu. Yanzu babu da wani abin da muke buƙata a duniya. Abin da ya kamace mu kawai shine al'ummar mu yanzu mu musu hidima. Yace yanzu kuma kai ne jagoran mu, da haka kai ne za ka toshe kunnenka. In ka toshe kunnenka sai ka jawo mu sai mu haɗu a gina jiha. Sai ya ce amma ka sani in baka toshe kunne ba, ya ce wallahi ba zai yi ba. Ya ce domin ai na riƙe kujeran kafin kai. Ya ce duk mutane masu amfani na kusa da ni, mutanen kirki, sai da aka haɗa ni da su ɗaya bayan ɗaya da na rabu da su, sai da na bar kujerar mulkin tukunna sai na gano ashe su ne masu ƙaunana. Waɗancan da suka zo suka kora mun su, ina barin kujerar sai suka watse. Sun kora mun masu amfani, yanzu su ma da na bar kujerar sai suka watse, ya aka banda kawai ni kaɗai. Shine mahallin shahid. Da hakan Allah Maɗaukakin sarki shine fa da faransa ba a tsegumi, ba annamimai, ba 'yan kai kawo. To ka nemi fada a wajen Allah. Amma duk wani wanda yake da wata dama ta duniya, kar ka taɓa tsammani in wai ka ƙulla alaƙa da shi ba za a iya zuwa a shiga tsakaninka da shi ba. In ka ɗauka ba za a shiga tsakaninku da shi ba, za ka dogara da shi kuma za ka zo ka faɗi. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Shi yasa malam ya tunatar da mu wannan cewa mutane abin da aka yi umarni da shi cikin shari'o'in Allah shine a bauta wa Allah, a tsarkake addini gaba ɗaya domin su ibada ta bayyana da ta ɓoye duka a yi neman fuskar Allah da kuma neman kusanci zuwa ga Allah. Sannan mutane su zama hunafa'a. An yi umarni da mutane zama hunafa'a kenan, mu'uridina ma'ilina an sa'iril adiyani, su zanto masu bijirewa da karkacewa dukkanin sauran addinai al-mukhalifa li dini tauhidi, addinan da suka saba wa addinin tauhidi, su saba musu su zama a miƙaƙƙiyar addini. Malam ya ce wa khassa salata wa zakata bidhikri, Allah ta'ala ya keɓance sallah da zakka da ambato, ma annahuma dakhilani fi qawlihi liya'budullaha mukhlisin. Da Allah ta'ala ya ce ba umarci mutane ba sai don su bauta wa Allah suna masu tsarkake addini domin shi, sallah da zakka ma sun shiga ciki, amma an ambace su ne na musamman. Wa zalika anna at-tauhid wal ikhlasa, nam malam ya ce li aizamihima wa sharafihima, saboda girman sallah da zakka da kuma ɗaukakan su, wa kaunihima al-ibadataini allataini man qama bihima qama bi jami'i shara'i'id din. Domin sallah da zakka duk mutumin da ya kiyaye su to zai iya kiyaye sauran shari'o'in addini. Wa zalika, wanda wannan addini at-tauhid wal ikhlas, mutum ya zama mai tauhidi da kuma tsarkin niyya cikin addininsa, huwa addinin qayyima, wannan shine miƙaƙƙen addini, ai addinin mustaqim, addini miƙaƙƙe, al-musil ila jannatin na'im, wanda shine yake kai wanda ya riko da shi zuwa ga aljanna ta ni'ima. Wa ma siwahu, amma duk addinin da ba wannan ba, fa turuqun musila ila al-jahim, to wannan waɗansu hanyoyi ne masu kai mutum zuwa ga wuta ta jahima. Allah ta'ala ya mana tsari daga wutar jahima. Kuma ina ga saboda yanayi na lokaci, a nan za mu dasa aya. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda muka karanta muka faɗe shi bisa kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki gafara, ya mantar da abin cikin zukatanmu, ya kuma ba mu ilimi mai yawa mai kuma albarka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.